Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na tiryan-tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda muka yi muku alkawali, mun dan samu tangarɗa ta layin sadarwa, amma dai Allah maɗaukakin sarki ya yarda mun naɗo a kai tsaye daga Abuja, babban birnin tarayya, a Abdulmalik Garba Gajam, ɗan takara ko kuma mai ƙudurin takarar gwamna a jihar Zamfara shekara ta 2023, matashi wanda kuma yake bibiyar al'amura a jihar Zamfara, kuma ya shigo wannan ɗaki kai tsaye a ci gaba da fashin bakin da muke yi na dambalwa da kuma rikita-rikitar siyasa da ake yi a jihar Zamfara da kuma illar da waɗannan al'amura za su haifar ga ci gaban al'ummar jihar Zamfara. Honorable ko kuma mai girma Lamido na Sabon Gari, muna maka barka da shigowa wannan ɗakin wannan shirin na tiren-tiren, ba bako kake ba, kuma muna kai tsaye da waɗanda suke bibiyar wannan shafin namu na Facebook na Thunder Blowers, kuma wannan tattaunawa za mu yi ta tsawon awa guda. Muna maka barka da shigowa.
Ina godiya.
Ba tare da ɓata lokaci ba, suna na dai Anas Sani Anka, kamar da kuka sani ni ne jagoran wannan shiri, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. Lamido, kana bibiyar al'amuran da suke tafiya a jihar Zamfara tsawon sati ɗaya da na wuce, ko kuma daga ranar Alhamis zuwa Asabar da jiya Lahadi da yau Atanin, kana ganin irin kalan dabbalwa da kuma rikita-rikitar siyasa musamman da take kai a cikin jam'iyya wadda take mulki a jihar Zamfara, jam'iyyar APC. Wai al'amuran nan, rikitan nan na siyasar jam'iyyar APC, waɗanne irin 'yan manuniya ce za su zama ma al'ummar jihar Zamfara a yayin da shekara ta 2021 take karewa, za mu tinkari shekara ta 2022 kuma shekarar siyasa?
وسلام على عباده الذين اصطفى، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، أما بعد. Dokta, ina godiya da wannan gayyata, sannan ina jaje ga mutanen jihar Zamfara ga abubuwan da suke ta faruwa a garinmu. Tabbas abubuwa ne na bakin ciki, kuma abubuwa ne da kullum muna addu'a Allah mu sarki ya yaye muna. Waton, ka san dama an ce ita gaskiya ba ta ƙarewa. Ita ƙarya ita kuma ita take ƙarewa. Dokta, kana ji na?
Muna jin ka Lamido, ci gaba.
Yawwa. Ita gaskiya ba ta taɓa ƙarewa. Ita gaskiya Allah maɗaukaki sarki yake cewa bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fa yadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Ita gaskiya tana rududduga ƙarya har sai ya zamanto cewa ta kashe ƙaryar nan, ita ƙarya babu ta. Ire-irenmu da muke tashi, in zaka iya tuna tattaunawa ta da kai ta farko, muka yi bayanin cewa lokaci ya yi da mu matasa za mu zo mu ji kan kanmu da kan uwayenmu da abokananmu talakawa. Saboda al'amarin ya kasance akwai wani class, wani bagire na wasu 'yan siyasa da masu kuɗi da sun taskace kansu da abokanansu da iyalansu, idan ba a bi ta hanyar su ba, to sai dai kowa ya wahala, saboda su suna da kuɗaɗen da za su iya sai ma kansu abinci, suna da gidajen da za su iya zama da komai, amma shi talaka sai ya ci gaba da wahala. Na faɗa maka cewa duk wanda ya zo mulkin jihar Zamfara tun daga 1999 har zuwa lokacin da muka yi interview ɗin nan, lokacin Gwamna Bello Matawalle ya samu dama. Na ce maka kowa yana zuwa da nuhin shi na alkhairi matalakawa, yana iyakacin ƙoƙarin shi. Amma siyasa da son rai sai ta shiga ciki, kuma sai Allah ya jaya hannun shi daga cikin al'amuran, saboda an koma ba gefen talaka ba. Abin da ya faru 2019 shi ne yake son ya ƙara maimaita kan shi 2023. So abin da ya faru shekara 3 da ta wuce ko shekara 2 da wasu abubuwa da suka wuce shine yake so ya maimaita kanshi. Amma Allah shaida ya sani, mu muna da hankali yanzu, muna da wayo. Mun san wanda yake wahala. Da mu talakawan jihar Zamfara mun san cewa rigimar 2019 za ta sa mu ƙare babu sabon titi, mu ƙare babu asibiti, mu ƙare babu ruwan sha, mu ƙare babu gwamnati da za ta tsayi wata 4 ba a yi canje-canjen kwamishinoni ba, mu ƙare a kashe muna network, mu ƙare ana sulhu da ɓarayi, ba a kai ƙarshen su ba, to da ba mu yi ta ba. To don haka yanzu mun san mika faruwa, mun san inda irin waggar rigimar ta kai mu, don da ƙarshe za a zo wasu su samu galaba saboda mun ruɗu. Shi yasa kullum nake cewa shugabanni su su ji tsoron Allah. Mu kuma mabiyan shugabanni, gada mu yadda ƙiyayyen mu ga shugabanni ta hana mun yin adalci kuma idanunmu su kulle. Wanga lissahi gaba ɗaya sai dai mu yi bayani akan su waɗanga mutanen su ji tsoron Allah, amma lissahi ne da an yi shi 2019 kuma shi ne ka son ƙaruwa. Sannan an yi walƙiya, mun fahimci cewa mutanen ma da muka yi tunanin idan suna yaƙin saboda talaka ne da matasa, ashe ba saboda talaka ba ne da matasa. Saboda koyaushe lokacin da talaka ka kuka sai su yi shiru, sai lokacin da su an ka masu ba daidai ba, ba a kira su wannan zauren da aka kullewa da sakata a yanke hukunci da su ba, sai faɗan ya hito. Amma shi talaka komi aka mai suna iya hankuri su yi shiru su ci gaba da ba talaka hankuri. Su ne mutanen da ba su iya hankuri. Na farko, gaba ɗaya siyasa ta zo jihar Zamfara saboda mu samu ci gaba. Ina tuna ina ƙaramin yaro na, Allah maɗan sarki ya bamu Abacha ya ce ga jihar Zamfara an yi. Lokacin mahaifiyata ta yi alƙawalin, saboda akwai rumors cewa in an kai Zamfara za ta muna masa. Ni kuma ina son cin masa. Ko da nake ta bakin tashar Magami sai na ga ana rally da mashina ɗan Honda, lokacin Yamaha da aka yayi. Ana wucewa ni rugo da gudu ni ce, to wallahi alƙawalin ki yau an bada Zamfara, don haka ina masan mutum. Ina tuna gwamnatin soja da ta zo, mutane da yawa daga Sokoto sun ka dawo jihar Zamfara. Suna ganin ci gaba. In kana kallon videos ɗin rantsar da gwamna 1999, za ka ga mutane na kuka da idanunsu don abu ne da ba a taɓa tsammanin ya yiwu ba. Ni'ima ta zo, alheri ya zo, to amma yanzu wasu mutane kalilan da da yatsuna ina iya ƙirga masu sun hana talaka kwanciyar hankali. Bala'in su ya bala'in barayin shanu. Saboda bala'in su shi ya haifar da barayin shanu. A ce dokta, dattijai da cikinsu duk wanda an ka ƙara ma shekara 30 yanzu yana iya cewa bai so, ya bar jin daɗin abinci ɗanɗano da yaka ji da, a ce wai su ne ka faɗa sun kasa sulhunta kansu. To mu yanzu sai mu buɗe gidan dambe, sai mu zauna mu fara ƙulli-ƙulli da juna in mun kai takara. Wanga abun kunya ne, abu ne da musulunci bai karanta suwa ba, abu ne da al'ada bata karanta suwa ba. So al'amari ne wanda dole dole mu mu hankalta, rigimar ba tamu bace. So muna iya ƙyale su su ci gaba da rigimar su. Mu kuma gehe sai mu zama yara masu tarbiyya, masu hankali, masu basira, karatun da suka biya muna muka je muka yi, da duniyar da suka nuna muna muka gani, sai mu zama yara masu kwanciyar hankali da ba za mu yi faɗa da junanmu ba. Shi yasa akwai ka'idar da nika so ga baki ɗayan, da wayanda suka yarda da ni da wayanda ba su yarda da ni ba, da masu goyon bayana da masu adawa da ni, matasa. Mu haɗa kanmu 2023 mu yi faɗa, mu ba shaiɗan kunya. Idan tsohi sun kasa ba shaiɗan kunya, mu yara dama Allah maɗin sarki yana magana cikin Suratul Ma'ida cewa ku wayanda kuka yi imani, idan kuka saba ma Allah, sai Allah ya fitar da wasu tsotso daban da ba ku taɓa tsammani ba, waɗanda za su bi shi su masu biyayya, kuma sai ya ɗaga su. To mu yara mu ba shaiɗan kunya. Gada mu yadda shaiɗan ya ja mana abin da ya ja ma mahaifanmu nan na gaba. Za da wanga abin ya kamata a ce an kai ƙarshen shi. Kwata-kwata Zamfara ba siyasa muka so ba. Wai sai ka ji Zamfara ba a conference na challenging gwamnati da kotu sai in ta zo siyasa. Mutum dubu nawa an ka kashe wanda ya kamata a biya diya? Saboda a ƙa'idancen shari'a mutane sun kwantar da hankali, gwamnati ta ce tana yin sulhu da barayi. Don haka gwamnati za ta yi shouldering duk responsibility abin da barayi ne. Saboda da mutane ba su bin gwamnati sai su ɗauki makamai su yaƙi barayi. So gwamnatin nan haka tabbazaran muna da shekara 2 Muna ta magana ana cewa mu 'yan adawa ne, wa sulhu khair. Kamar Allah shi Allah mun sarki da ɗai, shi yasa Annabi ya ce musulmi wanda mai ƙarfi da jiki yana jin ƙarfi a jikin shi ya fi alkhairi ga musulmi da'if, ga musulmi wanda shi bai iya tasowa ya jawo haƙƙi da komai, amma wa kullum fil khair, dukkan su sun yi tarayya a alkhairi. So amma gwamnati ta ce tana sulhu, kawai ta tashi waye gari wai ita ba ta sulhu, yaƙi za ta yi, kuma bata biya mu haƙƙoƙan uwanmu da an ka kashe ba, dukiyanmu da an ka watsar ba, kuma bata yi bayani da an kai sulhun nan bai yi ba. Sannan bata yi bayani ga kuɗaɗen da ake cewa tana ba 'yan bandit ɗin nan ba duk wata.
To, honorable.
Ka fahimta, doctor?
Ina ji, kana ji na?
Ina jin ka, ina jin ka.
Yanzu honorable, ga shi dai yanzu rikici ya barke a cikin jam'iyyar APC. A gwamnati ɓangaren ta sun shirya zaɓen Congress nasu na kansu. Ban APC ɓangaren Kabiru Garba Marafa su ma sun yi nasu parallel Congress. Abdulaziz Yari yana kotu ɓangaren shi ƙarƙashin shugabancin M Liman. Yau ɗin nan sun kai notice hukumar zaɓe na tunatar da hukumar zaɓe cewa su sani wa akwai subsisting court order a Federal High Court Gusau. Al'amuran nan, lura rikicin siyasan nan zai haifar da illa na gwamnati ta tsaya cik. A cikin gwamnati da gwamna suna fuskantar shari'u. Ka saurari kalaman Marafa, kotu zai je. Ga wani court case already Lawal M Liman ya shigar. Jam'iyyar PDP da mataimakin gwamna suna kotu da gwamna duka akan matsala guda ta da. Shin idan muka ci gaba a wace makoma kake kallon ma ita hiyar da sha'anin gwamnati da kuma canza rayuwar al'umma a jihar Zamfara?
Waton dokta, Allah ya yi gaskiya. Cikin Suratul An'am, Allah maɗaukakin sarki ka ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Allah maɗaukakin cewa yana da ƙaddartawa, yana da ikon da zai iya saukan muku da azaba daga sama, ko kuma ya hitan muku da azaba daga ƙasan ƙafafunku, ko kuma ya gwara kawunan sai ku ɓangare, kowa ya ja ɓangare ne, sashen ku yana ɗanɗana ɗwacin sashi. To ita ce ka faruwa Zamfara. Yanzu dokta, tambaya wadda ko ɗan noziri ka yi mai ita yana iya ansa ta. Shin dokta, ba government for the people, by the people aka cewa ba, of the people?
Of the people.
Ita ga siyasa ba talaka ya kamata ya zaɓe ba?
Shi.
To yanzu rashin gaskiyan mutanen gaba sai an ta ko ina ba, dakta. Gashi sun ce ba su son talaka ya yi zaɓe. Sun ce kotu suka so, Yarbawan Legas su yanke mana hukunci ga Zamfara. Yuhsinuna alqil wa yusi'una alfi'l. Sai su kyautata zance, amma ayyukansu suna saba mazancensu. Yanzu sai in ɗauko ma magana ta gida ukun ga da kai yi magana kuma cikin girmamawa. Na ni ɗan ɗansu ne. Yanzu 2019, gwamnatin da take 2019, wadda ta ci daga 2015 zuwa 2019, gwamnatin nan gare ta ɓarayin shanu sun ka fara. Gwamnatin nan gare ta kasuwannin jihar Zamfara sun ka ɓalle sun ka mutu. Gwamnatin nan gare ta asibitotan jihar Zamfara sun ka wace. Gwamnatin nan gare ta civil service na jihar Zamfara ya wace. Talakawa sai suka yi baƙin ciki da wannan gwamnati. Sai suka yi alawadai da wannan gwamnati. Ganin cewa talakawa sun yi alawadai da wannan gwamnati, kuma sai gwamnatin ta ƙara daɓa ma kanta mashi na cewa ita za ta shiga ɗaki ta zaɓi waɗanda za su shugabanci al'umma, ba talakawa za a bari su shugabanci al'umma. Sai Allah maɗan sarki ya hito da wasu waɗanda su ma daga bayan ga mun fahimci don su an ƙi masu daidai ne, shi yasa sun kai faɗa, ba wai don talaka sun kai faɗa. Sai sun ka haɗa kansu, da sun ka haɗa kansu sai ya zamanto cewa dama siyasa tana buƙatar kuɗi. Sai an ka samu wanda ka iya sa kuɗi ne cikin abun, sai talakawa sun ka bi gehen sun ka jaye gehen gwamnati. An ka ta daru, an ka zo har primaries, saboda talakawa ba su son waccan gwamnati. Kuma yanzu akwai masu kuɗin da ka iya zuwa kotun da an ka saba cutar talaka da ita.
A ƙwace mulki a ba wanda an ka ga dama. Waɗancan sun ka sa kuɗaɗensu, duk abin ya rikice, gwamnati ta rikice, ta rasa yadda za ta yi. Ta hito har ga media ta ce mun yi zaɓenmu, kuma chairman party shi ya yi announcing wannan zaɓen tare da gwamna zaune, tare da ɗan takarar da shi gwamnan kaso. Duk zaune sama conference an kai wannan wasan kwaikwayo an ka gama. Allah maɗaukakin sarki ya hana su nasara, ya ɗauki nasara ya ba da ita ga inda ya kaso, don shi Allah yana yadda ya ga dama, kuma babu wanda ya kai ya sa Allah ya yi ba yadda ya kaso ba. Kaga waccan an ƙare da ita tun 2017-18, waccan gwamnati ta yi fele talakawa. Shi yasa ita gaba ɗaya ga talaka ba ta da tasiri, ba ta da komi ga talakawa. Na biyu, sai aka zo aka samu gwamnatin da Allah maɗaukakin sarki kullum, shi yasa yanzu in muka faɗi magana gaskiya sai ka ji an ce muna adawa da gwamnati ko siyasa ce. Wai Allah ya ba su mulki. To Allah da suka takama da shi ya ba su mulki, har Fir'auna ya ba mulki. To su kuma da Allah ya ba su mulki, maimakon su bi Allah, su yi ɗa'a, su ba al'amarin ga talaka, sai sun kaga yanzu suna da ƙarfi, suna da iko, za su ma cuci gidan da ya ruha masu asiri, ana masu dariya, ya ba su tiket na su zo su yi takara, har sun ka samu sun kaci, sai sun kaga a'a, Allah nan bai iya masu yanzu, bari su koma can inda aka tunanin talakawa na can. Saboda idan tsohon gwamna da tsohon sanata sun ka haɗa kansu, to dole talakawa za su bi su, saboda su ma wa'anga shekarar su 2 yanzu zuwa shekara 3 ba su matalaka komi ba. Allah wadda talaka ka yi da su. Sai sun ka faɗo ciki. Allah ne ka son gara zukatansu, ya gwada kawunansu su ci gaba da yin faɗansu. So ga gwamnatin ba ta da abun nunawa, sai ta koma ga siyasa. Maimakon ta kwantar da hankalinta ta taimaki talakawa, don talakawa jihar Zamfara shekara 9 da ta wuce tun 2015 suna ƙoƙarin yadda za a yi su samu wanda zai ji kansu, wanda zai taimake su ya hitar da su cikin wanga ƙangin. 'Yan fensho na nema haka nan. Mata an masu alkawali shekara 11 yanzu na tallafin da za a ba su. Waccan gwamnati ta kasa. Wagga gwamnati ta zo ita ma ta kasa yi. Duk waɗanda wuraren guda uku sun san ba su da talakawa ga hannunsu, da tsohon gwamna da sabon gwamna. Don haka yanzu kotu suka so da kullewa cikin ɗaki su zaɓi shugabanni. To sai ɓangare na uku da kaka magana shi kuma. Shi kuma ɓangare na uku, shi yasa Allah sarki ya ba mu idanun basira, kuma Allah in yana son ka sai ya baka yawancin rai ka ta ganin al'amurra. Idan mutane na mantuwa sai a tuna musu. 2019 G7 ya kamata a ce sun aza gwamna don talakawa bayan su suke. Amma zuwan ga ɓangaren na uku shi ya shiga ya wace G7. Ya hana su kansu su samu takamaiman ɗan takarar da ya an zo primaries a bi baya ne. Saboda suna su G7 lokacin ne an kai gangami jihar Zamfara da aka kwatantawa da Fatahu Gusau wanda tsohon gwamna sun kai 2011. Wannan gangamin ne har gwamna ya hito an kai ɗauki ba daɗi da gwamna da 'yan turowen da na biyo su ana jehe-jehe. Gwamnan da da aka tsoro. So mutane sai suka bi G7. Su wane ne G7 ɗin nan? Su Malam Ibrahim Wakkala, su Mansur Ɗan Ali, su Dauda Lawal Dare, su Ibrahim Hamida, su tsohon gwamna Mamuda Aliyu Shinkafi, su na tattaru su Abu Magaji. Sun ka haɗa G7 ɗinsu. Sai sun ka gayyato tsohon sanata, Sanata Marafa. Shi ma sai ya shigo. Dalili yanzu abin da nika son in bayani, Sanata Marafa mahaifi ne gare mu. Kuma Sanata Marafa yana yin abubuwa da yawa da suke taimakon al'umma. Kuma Sanata Marafa mutane da yawa suna kallo ne, suna kwaikwayo ne. Allah ya shaida ya sani 2019 na ma Sanata Marafa addu'a, Allah ɗaya san iyaka. Saboda ya taimake mu, ya gusan muna da gwamnati, ba don ita ma ba mu son uwa waɗanda na shugabance ta ba, amma gwamnatin da al'umma ba ta so. Yayi ƙoƙari wurin jajircewa ta. Amma da ni tsaya ni lissahi sai na fahimto. Dokta, kai ɗan jarida ne. 2015 kana tunawa lokacin da su Matawallen Maradun suna takara, yana takarar shi ta sanata, lokacin an ba Mamuda Aliyu Shinkafi ticket na PDP. In suka je kamfen cewa suke yi su Abdulaziz Yari, su Baba Yarima, su a barayin shanu. Kana tunawa?
Ƙwarai ku.
Kaga tun lokacin akwai insecurity tun 2015.
Ƙwarai.
Amma 2015 ɗin da ni tuna sai na ga Sanata Marafa yana wancan ɓangaren waɗanda aka ce ma gwamnati. Kuma ana cewa suna da sa hannu da barayin shanu. 2015 talakawa na wahala, amma Sanata Marafa bai tashi gidan sanata ba.
Ya yi jawabin cewa akwai tashin hankali jihar Zamfara. Gwamna ya ƙi zama. An ka ƙara wata shekara 2016, bai tashi ba. An ka ƙara wata shekara 2017, sanata bai tashi ba. Sai ƙarshen 2018 da harko-harkon 2018 na sanata ya ji labarin gwamnati ba za ta bashi tiket ɗin shi ba. Sai ya tashi a yi mutuwar kasko. Kana jin wanga jawabin? Wallahi da girmamawa nika yi ne. Kuma abun bayyane yake, kowa na iya dibawa. Kahin in ci gaba da bayanin wannan gehen na cewa bai tashi ba sai da an ka cewa babu tiket. Dokta, tun da ni zo nika bayanin cewa mu ɗiyansu ne. Sun ba mu tarbiyya, sun ba mu karatu, su bari mu ɗauke masu wanga nauyin saboda mun hi su yawa. So matsalolinmu yanzu sun hi nasu yawa. Su suna ma da gidajensu Abuja. Suna da kuɗin da za su ba ɗiyansu na makaranta har su koma ma Allah. Suna da wuraren kasuwanninsu. Duk inda sun ka shiga ana girmama su. So su yi haƙuri su jaye. 2011 ban je university ba. Lokacin da Gwandu yana chairman party na PDP National. Su Sanata Marafa a ANPP sun samu sanata ya tai Senate. Jonathan ya ci shugaban ƙasar shi, sai ya ɗauki Gwandu ya kai ya yi nominating ɗin shi as minister na defense. Sanata Marafa ya tashi cikin chamber ya ce ma Sanata Gwandu, he was a commissioner lokacin da shi yana secondary school. Yaka cewa, to kai Sanata Gwandu, when are you going to live fresh air for Nigeria? Ni yanzu ga ni sanata ne, Sanata Marafa. Amma kai yanzu ka zo minista, kuma ni ina secondary kana commissioner. Yaushe za ka bar wai yara matasa iri na? Lokacin Sanata Marafa na faɗi. Mu mu kai ba ku ku ka tattaushe wuri ba. To ni ma yanzu abin da nika son faɗa ma Sanata Marafa. Al'amarin ga ku uwayenmu ne. Don Allah faɗan ga da hitinar ga ba mu son ta saboda bata taɓa taimakon talaka ba. Duk hitinar ga da aka yi babu taimakon talaka da ta yi, kuma dai baba kana cikin cycle ɗin ga gaba ɗai na wa'anga mutanen da suka shugabanta mu, wa'anda an shugabance mu shekara wajen 20 babu abin da ya canza na rayuwarmu. To don Allah mu yanzu ka riƙa hannunmu, kai ka jaye, ka ƙyale, ba sai ka tafi wata kotu ba ko wani abu, don dai haɗin gabe in dai don talaka aka yi. To kotun ku ba ta kai talaka ga nasara ba. Bal kotun ku ta ba mu gwamnati ta yanzu, wadda da ku an ka fara ta. Amma da abubuwan da taɓarɓare haku yanzu kun gano ba ta iyawa, kun ja daga. So don Allah ku bar fresh air jihar Zamfara. Ku muna hankuri saboda mu ba mu iya takara tare da ku. Ba mu iya ci maku mutunci, in ma aka ci maku mutunci sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Ku yi hankuri. Tunda Allah mara sarki ya ruha muku asiri, ni dai siyasa ga na yi imani ba don kuɗi kuka yin ta ba. To tun da dai kuna da lalurorin ku da za ku yi dama, ku zauna ku Abuja, ku bari mu mu tai ɗayan ku. Mu ɗauko al'amarin da kun ka koya muna da mun ka kwaikwaya gare ku kuma da karatun da mun ka samu. Mu sa Allah gaba, mu shugabanci al'ummu. Bari in koma ga magana ta, na aje wanga na su ba fresh air. Duk ba mu son wanga haɗan da rigima da suka yi. Sai 2017 ƙarshe 2018 da suka ga cewa ba za a ba su ticket ba. Sannan sai an ka fara faɗa da gwamnati cewa ta ki tsayawa ta yi gaskiya. Sai ya zamanto cewa da ma za a yi Congress, sai gwamna lokacin ya ɗauko nashi ya aza, shi ma Sanata Marafa ya tashi ya aza nashi. Ka fahimta? Sai aka ja daga. So da G7 ta zo ta samu mulki, muna kyautata zaton cewa al'amarin gaba zai yi ba. Amma sai sun ka shiga su ma G8 ɗin da sun ka zama da Sanata Marafa ya shiga, sai suka kasa hankurin su ba mutum guda. Yanzu al'ummar da ta kasa hankurin ta ba mutum guda, kuma ita ka dawo yanzu ta ce muna wai mu bi ta da idanu ruhi. Kotun da tana iya ɗaukan na huɗu ta bashi mukami Najeriya ta ce shi ya ci gwamna. An yi haka a Imo, mun gani. Sannan yanzu wannan kotu aka cewa wai duk talakawan jihar Zamfara da mu wai duk mu sa fet ɗin mu ya kotu an kai. Inda za su yi haɗa su can Abuja, su je su yi haɗa su. Mu abin da muka so a kai kotu, wanga rashin gaskiyar da cin amanar local government 13 da an kai, an ka hana masu network, an ka hana masu kasuwannin su, shi ya kamata a kai kotu. Ba magana Congress ba. Abin da ya kamata a kai kotu, mutanenmu da ake kashewa gwamnati bata biya diyar su ba. Su ya kamata a kai kotu.
Bari ina so zan zo ga wannan ɓangaren tun da ka riga ka kawo kan gaba. A matakan nan da gwamnatin
To bari in ƙara wata magana guda yanzu akan wannan abun. Bari in ɗan ƙara magana, bari in ɗan ƙara magana guda yanzu.
To ƙare.
Lokacin da waga gwamnatin ta zo, dokta. Bari in ɗan ƙara magana guda. Lokacin da gwamnatin ga ta zo, waye sakataren gwamnati? Waye sakataren gwamnati?
Bala Bello Maru na farko.
Ga gwamnatin, so nake ka bani ansa da kanka.
Bala Bello Maru.
Yaron wane ne wa ba da shi?
Sanata Kabiru Marafa.
Wa ya ba da shi?
Sanata Marafa.
Ya yi ƙoƙari, ya yi aikin da ya kamata? To duk talakawan da can ɓangaren suka cewa suna ma ƙoƙari, da an ka kawo Bala Maru, ya yi ƙoƙarin da talakawa ka buƙata?
To wannan kasan al'umma ya kamata su yi wannan hukunci. Amma dai kowa na da mabambancin ra'ayi da tsarin yadda shi
Yawa, to yanzu bari in saka ma al'umma wanga jawabin.
Na'am.
Yawwa. Yanzu muna kallon shugabancin mutum ta ga irin decision da yaka making. Idan mutum yana yanke hukunci, sai a ga hukuncin ya yi kyau. So sai mutane su bi shi. Amma yanzu al'ummar jihar Zamfara su zan samu wanga tambayoyin. Shin da an kai G8, da G8 ta tafi kotu, decision ɗin da sun kai mun gan shi zuwa kotu. Abin da ya haifar, abu ne mai kyau? Mun ji daɗin wannan abin da ya haifar muna, ko ba mu ji daɗi ba? Abu na biyu, da gwamnati ta hau ta ce to Sanata Marafa ta yadda da shi. Don haka wagga gwamnatin za a ma raba ta biyu, za a ɗauko yaran shi a ba su. Yaran shi da ya sa cikin wagga gwamnatin sun nuna cewa talakawa suka yi ma aiki ko suna son su taimaki jihar Zamfara ko kansu suka son su yi ma? To idan har ɓangare ne za su rinka hitan muna da mutane irin wa'annan da cewa su yi shugabancinmu, to su ma idan sun ka kai, ya za su yi shugabancin? Ina jin tsoro ga zuciyata gwamnatinsu in sun ka kai ta taɓarɓarewa bisa ga gwamnatin da muke yanzu. Kuma ina da dalilai na. Shekaran jiya Baba Marafa ya yi interview a Channels News. Kana ji na, Dokta?
Ina jin ka, ina jin ka. Mun dan samu studio outbreak ne. Kunna mana. Ci gaba, muna jin ka.
Dokta, yawwa. Ya yi interview a Channels News. Ya yi interview a Channels News. Lokacin da ya koro bayani, ya koro bayani, sai ɗan jarida ya ka tambaya ta. Shin kai yanzu kai a gwamna jihar Zamfara, ya za ka kawo ƙarshen matsalar harkar tsaro ta jihar Zamfara? To ina son kowa ya koma ya kalli wannan wurin da an mai wannan tambayar, saboda bai ba da ansa ba. So mu yanzu duk wanda zai shugabance mu jihar Zamfara, muna son ya hito ya ba mu ansa ta yadda zai kawo muna kwanciyar hankali. Saboda ita rigima da shi haɗa kowa yana iya yi, kamar yadda Baba Marafa faɗi ne, kowa yana iya hitina kuma kowa yana iya rigima. Shi gyara shi adda matsala, shi adda wuya kawo. So in dai yanzu za a iya ɗauko mana waɗannan mutanen da gwamnatin ga ta fara daga wanga ɓangaren a ce su za su shugabance mu. To, ya za a yi su su kawo mana gyara? Saboda gwamnatin ga an yi shekara 2 tare da su an kai ta. Cikin su babu wanda zai hito ya ce ba tare da shi an kai ga gwamnatin ba. To yanzu kuma ba a zuwa siyasa, bancin kun more ta shekara 2. Sannan ku ɓangare kuma ku ce mu talaka mu zo mu bi ku. Wai mu ƙyale gwamnatin da ku shekara 2 ba ku soke ta ba, ba ku ɓace ta ba, ba ku ce mata sulhun da take ba daidai ba ne, ba ku ce mata gina liaison offices ba shi Zamfara ka so ba, ba ku ce mata yin airport ba shi Zamfara ka so ba, ba ku ce mata CCTV ba shi Zamfara ka so ba, ba ku ce mata mai da abubuwa ga siyasa ba shi Zamfara ka so ba. Sai yanzu da an ka ƙara cin mulkin gwamnati, sannan ku dawo ga siyasa ku ce wai mu zo mu bi ku kotu. A'a, mu za mu ba shaidan kunya. Za mu hito mu yi zaɓe, mu zaɓi ɗan siyasa, ɗan takara da ya cancanta, da ya faɗa muna bayanai da zai kawo muna gyara a jihar Zamfara, shi za mu je mu dangala mu ƙuri'anmu. Da ɗai Yarbawa sun yanke muna hukuncin 2019 ba mu ji daɗi ba. To wallahi ba mu yadda Yarbawa su yanke muna hukunci 2023. Duk ku dawo gida, ku baro kotu. A zo wanda ya iya allo na ya wanke ya biɗo talaka, talaka su zaɓi. In APC na muku ba daidai ba, ba APC ɗaya a party ba duniya. Akwai party Najeriya ya fi 30 da wani abu. Cikin ma an rage su don da sun kai 100. Ku hito nan, ku zage damce, a hidda gwani, ku yi zaɓen ku lahiya lau. Amma jihar Zamfara mu ba mu son kotu. Allah ya wadaran wagga kotu taku da ba ta sa a biya mu diyya in an kashe mu. Allah ya wadaran wagga kotu da aka ba 'yan social media kashi kuma ba su iya zuwa su bi haƙƙinsu. Allah ya wadaran wagga kotu da gwamnoni ka almandahana da kuɗin mutane, amma sun ce gwamnoni na da immunity, talaka ɗaya aka iya kamawa, su shugabanni ba a iya kama su. Allah wadare wagga gwamnati da taka gana ana badakala wagga kotu, ta ƙyale ta ƙi bi ma Talaka haƙƙi ne sai wanda da kuɗi shi ka iya biyan kuɗi ya anshi haƙƙi ne. In baka da kuɗi an ka cuce ka, an cuci banza. Jihar Zamfara ba za mu yadda a kai mu kotu ba. Mu talakawa an kai kotu kuma mun goyi baya, kuma mun gaya da hukuncin ya zo, ba mu ji da daɗi ba. Don kowa jihar Zamfara yanzu yana ji a jiki ne, musamman in ka tambayi 'yan local government 13 da ba su da network, ba su da kasuwa, kuma barayi su shiga su yi operation yadda sun kaga dama, sannan su hita.
To Lamido, ina so mu zo ga wa'annan matakan da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka waɗanda suka jibanci a matsalolin nan na yunkurin da gwamnati ke yi na magance matsalar tsaro da 'yan ta'addan nan suke addaba al'ummar jihar Zamfara. Daga watan Satumba zuwa yanzu, idan za a zaunar da kai a ce ka yi fashin baƙi wa'annan matakan gwamnati ta ɗauka na ruhe layukan sadarwa a ƙananan hukumomi 13, tunda an buɗe Gusau babban ruhe kasuwanni da ruhe makarantun ne, yanzu yara sama ga wata 3 cikin na huɗu suna zaune gida. Shin wani tasiri ko alfanu za a waɗannan matakan sun haifar a naka ra'ayi?
Wannan jawabi da na daɗe da ya maka shi, dokta.
Na.
Na ce maka wannan gwamnati da Allah maɗan sarki ya jarabi mutanen jihar Zamfara da ita. Gwamnati ce wadda ni ina da kyautata zaton tashin harkonta da ta shigo, ta shigo da niyya mai alkhairi. Da ta ji daɗin mulki sai ta barkace. Sai ya zamanto cewa ba ta da tsari, ba ta san yadda za ta fuskanci al'amura ba. Kuma ne haɗa maka tun za a aka shiri ba sai an dawo ba. Yanzu lokaci ya ƙure mata da abubuwan sun yawa, kuma bata sanya da za ta yi ba, shi yasa kawai gwamnati aka yi ba dai da talaka ba. Gwamnati ce da mutum guda akwai shi a gwamnati gaba ɗaya. Shi a gwamna, shi a speaker, shi a sana, shi a deputy gwamna, shi a commissioner, shi a chief judge, shi a kowa. Sai ya zauna ya yi tsarin shi da ya ga dama, kuma babu talaka ciki. Yanzu sai mu ɗauko abin da guda guda sai mu yi bayani ne. Yanzu magana insecurity. Wanga gwamnati, kamar yadda Dr. Mika Ilu ka faɗi, gwamnati 'yan baka. Sati 2 da suka fara sawa duk mun yi murna. Mun ka ji daɗi, suka zo kuma suka ci gaba da yi muna jawaban cewa an kai ƙarshen bandit. Ai Shinkahi ba daba ko guda. Duk dabobin nan an wace su, sun ma an kora su ma sun yi Sakkwato. Shikenan duk sai muna murna. Ka san dama ita ƙarya hure ta kai ba ta yaya. Sati 2 lokaci ne da za ku ɗan wata ya ku ɗan yi bakakku ku ƙare. Daga nan kuma sai bala'in ya dawo. Sai an ka koma cikin tashin hankali, tunda cikin wa'anga kwanakin ne ya zama to cewa ana kai wa mutane duk ka yi magana da shi, ana kai wayar sadarwa da sai su kira ko sojojin da sun ka saba kira ko 'yan sanda ko lahiya mutum abbe da in ya ji ga likita nan ta yana dan jin relief cewa akwai dan hope, amma in babu likitan ta kaga akwai matsala. Bayan sati 2 ɗin nan so sai ya koma kuma yanzu dama don kansu suka yi abu ba don talaka ba. Saboda yanzu local government 13, doctor, wallahi ko gwamnatin cartoon ba ta hana ma 'yan Shinkahi network da kasuwa, in dai ba rashin tausan al'umma ba. Sannan kana da labarin, ni ga labari da ni jiya kuma majiya mai kyau. Ministirin mu ta finance ya kamata su hito su tabbata wanga abun ba gaskiya ba ne, su hito muna da statement su. Duk wata jihar Zamfara tana tura ma barayin nan naira miliyan 100.
Kai ka je wannan
ba gaskiya ba ne, na ji wanga labarin. Don haka in ba gaskiya ba ne, gwanda su hito. Don mu gaba ɗaya babu talakan jihar Zamfara da an ka tura miliyan 100 su samu wata ya sai dai ma a tai a roro kuɗi daga Abuja a ce talaka za a taimaka, sai a ba da kwangilar gidaje don a tai a yi. So assessment na wanga abun completely sun yi failing. Bari in haɗa masu wani abu. Allah ya sa suna saurari.
Suna da
Wagga gwamnatin babu abun da ta yi nasara gare shi 20% in ba harkar insecurity ba tashi tashin farko. Kuma ko shi dalilin da yasa aka ganin sun samu nasara ta insecurity, saboda tausan da gwamnan kaji na al'umma, amma yanzu zuciyar shi ta fara kekeshewa. Tausan ma babu. Rashin tausan alamu ne na ka cire network na local government 13 cikin 14. Yanzu Gumi duk kasuwancin da suka yi, in ka tai ɗaki takwas, can ba ce ta kasuwanni waɗanda duk 'yan Bakura, Maradun, Mahora har daga Gusau ana zuwa ɗebo kayan noma daga can a shigo da su. Yanzu in ka tafi ta Shinkafi, kayan da aka shigowa da su ta gehen Katsina, Mutane na samun walwala, garuruwa irin su Ƙauran Namoda, garuruwa irin su Tsahe, su Gusau da a tsakiya, irin su Maru. Duk da can mun ka dogara wa'annan kasuwannin. Kun zo kun kashe masu network. Kuma da mu da ku Allah ya shaida kun san ƙarya ce aka yi, ba wani mataki da aka ɗauka. Balma duk wata kuɗi kuka tura ma ga mutanen. Sannan an ci gaba da kama mu mutane. To wagga 20% ɗin da ita ya kamata ku yi tunanin yin campaign da mu 2023. Don in ba ita ba, number one da ya baka fara shiga ko garin Maradun, kamar su campaign da cewa kayi gidaje cikin government house, ko kayi airport, ko ka aza runway, ko kuma kayi liaison office Abuja da Kaduna. Harkar tsaron gada ta ɗan rage maku kaɗan, ita ya kamata ku riƙe, ku tabbata kun yi daidai don ku yi campaign da ita. To ita ma yanzu roshe ta kuka yi. Dama wa makaru wa makar Allahu wallahu khairul makirina. Za ku ta yi shekara ɗaya kun yi, kun kame mu, kun ba 'yan social media kashi, an ba waɗanda aka iya ba kuɗi sun yi wanka don ɗaya a yi shiru. Shekara ta biyu kun ƙara makirtawa. Talakawa ga su fahimci mi aka yi, ga su fahimci inda aka tahiya. Yanzu ga shekara ta uku ta zo, Allah ya gwada kawunan ku. Kuna can inda Allah ya ruha muku asiri ku yi ralin ku da komai. Sannan abin ban dare a siyasance, yin wankan da gwamnati ta yi abu ne da kowa ya yi tunanin a siyasance sun makansu dubara. Wai ka san da shi Allah rahimin sarki al-azizul qawiyul jabbarul muta'al ne. Sai ya sama an ka kawo shari'ar da ƙato bayan ƙato za a yi ga siyasa. Da sun tahi can su kada kowa a ba su tike da su a gwamnati. Sai Allah ya jiyo zukatan sanatoci da rab da shugaban ƙasa, an ka ce to yanzu talakawan nan da don su aka siyasa, yanzu su za su yi zaɓe. So sun koma la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Ba su cikin wa'in gaba su cimma tusa ba, kuma 'yan zawo sun tsere masu. To alhamdulillah, mu dai jihar Zamfara idanunmu sun fara buɗewa. Magana insecurity, kullum muna appealing don Allah mai daraja gwamna. Kana da girma, kana da matsayi. Cikin mu nan babu wanda ya isa ya saukar da kai, kuma babu wanda ya isa ya sa ka. Allah sarki shi ya sa ka, kuma shi addada mai ya saukar da kai. Amma tsakaninka da Allah za ka tsaya, Allah zai tambaye ka ga yadda ka gudanar da al'amuranka. Idan ka san har ga zuciyarka tsakani da Allah kake yin wannan abun, ka ci gaba. Amma wallahi mutane suna cikin matsala. Jihar Zamfara ana mai da ita asusu, ana kashe mutane, kashin mutane shine duk ɗan adam ɗin da ka hana kasuwa bai da abincin da zai ci. Sannan da suna samu su ɗanyo waya a kawo masu agaji ko a kawo kasuwa, abubuwa sun ƙara tsada. Sannan wanga kashe network yanzu duk wanda ya sayo ya samu yana da mota ta ya zo cikin gari ya saya kaya. In ya koma ƙauyen nan duk da ya ga dama zai sayan masu da kayan nan kuma sai sun sayi. Sannan su ma abin da suka noma yanzu ba su da wayoyin da za su kira mutanen cikin garuruwa su ce nawa kaya suke. Don haka bara gurbin masu kasuwa za su iya shiga su saye masu kaya a walakance. Na uku, barayin nan suna kidnapping har yanzu. Su ce a kawo masu abinci, a kawo masu mai, a kawo masu kuɗaɗe. So kuma yanzu su adda kuɗin da za su zo su yanke hukunci. Na daɗe yana haɗuwa ga magana idan aka kawo inda aka ci gaba duniya, idan za a saka mejo irin wanga. Na yi mamakin ma da Ministry of Telecommunication ta Najeriya ta Communication and Digital Economy ta biye ma wanga gwamnati aka waga taɓargaza da hauka. Ban san dalilin da yasa suka biye ma wannan hauka ba. Saboda jihar Zamfara da za mu samu ba gehen siyasa aka shiga kotu ba. Da akan talaka aka shiga kotu, in muka shiga kotu za mu ci galaba ga wannan al'amari. Kuma federal government ma da ministrin ga ta communication ta sa ta yi imposing wanga abun. Dole sai ta ɗauki liabilities na wa'anga. Saboda constitution bai ba gwamna dama emergency ya wuce irin wanga abun ba. Sannan shi he is not in the best position da zai iya saka muna wanga abun, sannan ya ta tahiye tahiyen shi. Tahiye-tahiyen kawai da ya da zuwa na Abuja da zuwa America da komawa Ingila, Bill Clinton da kowa ka gudun gani. Saboda ana cewa shi ya kashe Iraki, shi ya kashe Libya, shi ya kashe Suriya da yana prime minister. Kowa na gudu ne, Turawa ƴan uwa ne, kai yanzu kai kan kauri ne. So duk ban san menene aka zuwa a bido can wurin ba. Shi yasa nika faɗa ma al'amara ana yin shi da kai. Ya kamata a ce an samo masu hankali da natsuwa, masu ilimi suna fahimtar wa'anga abun. Duk mai bibiyan labarun duniya, Bill Clinton akwai petition wurin shi Ingila, Allah ɗaya san iyakarsu. Kotu aka so a kai shi saboda ana charging ɗin shi da manslaughter na Iraki da ya zo parliament ya sa an kai voting a ce akwai weapon of mass destruction a Iraki, an ka kashe Saddam Hussein. Bai ji ba bai gani ba. Mutanen shi ba su kallon shi da daraja. Ko siyasa kaka yi Ingila, ka ɓaci Bill Clinton yanzu kana samun ƙuri'u. Mu kuma ya tashi.
Tony Blair. Tony Blair.
Tony Blair ina Bill Clinton ko da ko siyasa kake, George Farage Wancan ɗan adawan nasu da sun ka tura EU, har ya wace EU yasa an kai Brexit. Adawa ta da Tony Blair ita tassa ya samu majority garin su. So yanzu ka san da Allah bai tare da wagga gwamnatin da sun ka kwashi kansu, maki addinin musulunci sun ka tayi wuri ne. Wanda bai son musulmi, bai son addini, shi gwamnan mu ya kwashi kwamishinoni ya tayi wuri ne a gaisa. Kana fahimtar karatun? Ya bar talakawa. So idan akwai emergency kai imposing abubuwa irin haka, za ka zauna. Kuma masallacin Juma'a ranar da ni ga wannan bidiyo sai ni ji daɗi. Gwamnan muna son talaka, na son mutane. Ya ce ina nan tare da ku, ba inda za ni, kun ganni nan ban da waya, ba wanda nika biɗa, ba wanda nika kira, sai dai kuma ya da kuke zaune haka nike zaune, mu samu mu yaƙi wa'yan barayi duk, sai kowa ya ji daɗi. Ba ai kwana 3 ba, mai daraja gwamna ya Amerika. Daga Amerika ya yi Ingila, ya dawo, ya tafi Ingila yanzu da Amerika, ban sani ba ko ya dawo ko bai dawo ba. So al'amarin da ku sani, Allah shi ka shugabanci. Yauwa, Allah marar sarki shi ka shugabanci. Idan kuka yi gaskiya sai Allah ya sa muku hannu. Idan ba ku yi gaskiya ba, Allah ba zai sa hannu ba. So wanga measures ɗin da an ka ɗauka abu ne na garin da ya mutu, babu kasuwa, babu tsaro, babu ci gaba, babu makaranta. Sannan issue na makaranta da ka ɗauko, dukkan mu mun san cewa gwamnatin ce. In ka shiga makaranta yanzu, ni don Allah ina so, saboda wanga public record ne, su muna disclosing, su yi printing. Matashi ne aka ba commissioner na finance, kuma na san ya san mi ya kai, kuma yana da girma, yana da matsayi, mu matasa muna alfahari da shi. Don Allah su yi muna printing statement a account ɗin jihar Zamfara. Saboda tun da gwamna ya yi wanka har zuwa yanzu babu wani project, capital project da aka zo aka yi. Kuma mun san kuɗi na shigo ma jihar Zamfara. Muna son su muna printing, su hito muna da shi ga hili, nawa an ka shigo, nawa an ka kashe, kuma ina an ka tura su.
In ka bi report ɗin da Zamtracker sun ka fidda, wata ƙungiya mai bibiyar kasafin kuɗi, sun ce daga January June gwamnatin jihar Zamfara ko naira guda wajen yin manyan ayyuka, wato capital development project a ma'aikatar ilimi, kiwon lafiya da ma wasu manyan manyan ma'aikatan da ya kamata a ce an yi a kasafin shekara ta 2021.
To don haka ni statement muka so su hitan muna. Saboda gwamna da yana kamfen ɗin shi ya ce zai rinka hitar da statement Zamfara, kowa ya san nawa akwai, nawa an kashe, ina an ka kashe su. So da Allah muna so Ministry of Finance da Budget da Accountant General na jiha su ji tsoron Allah, su hito mana da wannan statement. Sai mu ga naira kaza ta shigo, banki sun cire kaza, liability kaza, sai mu gani in ma da gaske ne an ba bandits kuɗi ko ba a ba bandits kuɗi. Sai mu gani idan cece kucen da ake cewa ta abokanan gwamna ana ba su kuɗaɗe da kwangiloli, sai mu gani account ɗin da suke zuwa. Idan kuma ma'aikata ne, kamar yadda aka cewa da an biya albashi ba kuɗi, kaga duk sai mu tabbata wannan gaskiya. So amma yara da kaga ba a koma makaranta ba, dakta. Gada mu cuci kanmu. Jihar Zamfara sun wawashe kuɗin. Ba su da kuɗi. Kullum ina faɗin da sun ka hau sun ƙara azama kansu liability bancin wanda sun ka isko. So ba za su iya sustaining wannan ba. So wannan gwamnati tana nuna muku cewa rayuwarta da aljihunta sun yi mata matsayi bisa ga yaranmu. Wallahi ɗayansu suna makaranta. Wallahi babu wanda a cikin gwamnatin ga da ɗan ɗane bai zuwa makaranta. To wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi dokta, har ga zuciyata da ni shigo wurin ga, wallahi ban zo da niyyar in yi maganar siyasa ba ko in yi maganar gwamnati. Amma al'amari ne da aka magana ta dole sai ya hito, saboda zaka faɗi gaskiya. Mutanen jihar Zamfara, ina ƙarami na da ƙananun shekaru na, amma sun aminta da ni kuma suna jin daɗin jawabin da nake don suna ganin cewa kwatankwacin gaskiya tana hitowa. So ina roƙon Allah mara sarki ya bani ikon ɗorewa da dagewa ga faɗin gaskiyan nan ko da gare ni ta zo. Sannan wallahi ina wanga abun ba da cin mutunci ba, saboda ni kowa ya sani, ko unguwar da ni taso, ko yara ba su tuhumata da na ci musu mutunci, balantana manyan mutane, balantana waɗanda sun isa su haihe mu. Amma yi hankali da kayanka ba illa ba ce. Sannan Allah mara sarki yake cewa fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ku tunatasarwa tana amfana shi mu'min. Sannan sai kun haɗi gaskiya, sannan kuke al'umma mai gaskiya. Wagga gwamnatin, dakta, duk dai uzurin da za mu masu, kana tuna lokacin da sun kai shekara guda da mun kai magana mun ka ce ba a yi komi ba, sun ka ce mun kasa ba su hankuri, ai mu jira mu gani ayyuka za a yi. An ka zo shekara 2 still mun kai magana, sun ka ce ba mu da godiya Allah. An yi muna liaison office, an ce an fara yin runway, har yanzu ma ba a aza ta ba, shekara 2 ana zagayenta. An zo an ce an yi gidaje cikin government house, an ce muna an sa CCTV da ta yi wannan gadar da El-Rufa'i ya yi ta kawo tsada. CCTV ta yi gadar da an kai ta rage go-slow kawo tsada. So kaga matsaloli ne wa'an ga yanzu ban san me za su ce muna ba.
Sai dai kila su yi amfani da wanga insecurity da damar su ta mulki su ce za su iya mulkan mutane da ƙarfi. Amma lawa ga gwamnatin ba wai da adawa ba, ba da komi ba. Ko yaran da kun ka hana komawa makaranta sun san kun kasa. Don ko ga gida baba ya kasa biyan kuɗin makaranta, ba na boko ba, ko na islamiyya, naira 50-50 da aka biya ga ranar Laraba. Baba bai ba da su ba. In matar ta kai ƙara ta za ta ce nauyin da Allah ya aza mai bai iya yi ne, ya zama samnan namiji. To ga ta zama samne gwamnati. Saboda duk nauyin da Allah ya aza mata bata yi shi ba, kuma ba shi ta kai ba.
Lamido, ina so kamin mu ruhe wannan tattaunawa. A yanayi irin wannan ya kamata a ce idan ma su elders da muke da su a jihar Zamfara sun kasa yin abin da ya kamata. So kila a ce sarakuna iyayen al'umma a matsayinsu na uwaye waɗanda suke can tare da talaka a matakan masarautu da yankuna, ya zan suna da wata dama da suka iya tinkarar gwamnati lokaci zuwa lokaci, suna iya ba da shawarwari bisa al'amuran da suke damuwar al'ummar da suke shugabanta. To sai zan a jihar Zamfara kusan sarakunan sun ja bakunan su sun tsuke. Zan cewa ma tambayar nan da na cewa ma Dr. Mika'ilu. Mun sani tun watan Yuni na wannan shekara gwamnatin jihar Zamfara ta dakatar da mai martaba sarkin Kudun ɗansa bisa zargin shi da yana hulɗa da 'yan ta'adda, kuma ta dakatar da mai martaba sarkin Zamfaran Zurmi. Aka kwamitota aka ba su sati 2, ɗayan kwamitin sati 2, ɗayan kwamitin sati 3, su ba da rahotanni na bisa zargin da ake musu. Yau mune ma magana tsawon wata 4 an kawo kwamitin nan sun gama, gwamnati ma ta ƙi ta anshi rahoto, balle ma a san matsayin waɗannan sarakunan waɗanda aka zarga. So kuma san a ce wannan abu kila ya tsorata sauran sarakuna, suna ji suna gani ga abin da ya kamata a ce sun yi magana don gudun kada a ta'allaka su da 'yan ta'adda, kila sun kama bakin su sun yi gum. Shin ya kake kallon gwamnati wadda za a ce sarakuna iyaye masu daraja kamar yadda ka saba, a ce yanzu muna da sarakuna suna kalgame kamar yadda aka faɗa a fadar gwamnati tsawon wata 4 an ruhe su da sunan zargi, an kasa karɓar rahoto, idan suna da laihi an tabbatar da shi a gudanar da su kotu a musu hukunci, in ba su da a sake su su koma cikin iyalinsu?
To ka gani, waton dokta, kullum matsalar da muka samu jihar Zamfara. Yanzu mutum ne da ya ta university, ya yi karatu na economics. Sannan ka ɗauko ɗan firamare kana ce mai sai ya yi karatu daidai da wannan wanda ya ta university. Ka mai adalci? To jihar Zamfara, gwamnatin da taka kora kwamishinoni 12 na dare. Sannan bayan kwana 2 ta rubuto takarda daga ofis ɗin head of service wai an yi reinstating nasu. Kai ka yarda wannan gwamnati ma ta iya karanta takarda? Masu rubuta wannan report ɗin sun ɓata lokacinsu ne, don gwamnatin da sun ka rubuta mutum daga sama har ƙasa ba ta iya karanta takarda. Ina ƙalubalantar duk wanda a cikin wagga gwamnatin, ku da a doctors da professors, su rubuto reports ko memo su kawo shi wanda a daidai ba da sata ansa ba. Wallahi ka tage su sai sun ji kunya. Sannan ba su ma sanya da za su karanta report ɗin ba, na farko kenan. Na biyu, don haka ku bar ɗaukar wagga gwamnatin kamar gwamnatin El-Rufa'i ko gwamnatin Ganduje ko gwamnatin Zulum. Wallahi gwamnatin Yahaya Bello ma ta ga gwamnati. So sannan su kuma uwayenmu sarakuna, yanzu ka ji wanga cin amana. Yanzu sarakuna Allah ɗaya zai isa masu. Dattijai waɗanda in ka tafi da sarki za ka isko limamin gari, za ka isko ladanin gari, ka isko duk talakawan gari sun zo sun zukunna, jira suka yi a hito da abinci gidan sarki su ci. Jira suka yi akwai matsala sarki ya taimaka masu. Saboda nan suka kai kokensu. Don 'yan majalisun nan su duk sun dawo Gusau sun zauna. Ciyamomansu suna Kaduna, su ma suna Gusau. Sarki ɗaya da uban ƙasa azzauna cikin ƙauyen nan. A sace su a yi kidnapping ɗinsu. Amma sun yi wata 6 ba a ba su albashi ba. Ko man motocinsu an ƙi ba su. An je an sai masu wasu rugubabbin motoci da kullum sai an canza baturi, su kansu motocin an kasa ba su. Sannan su yi magana a kama su a tunkuɗa su. Wayannan gidajen da ka ji an yi guda 19, to ba na gwamnoni ba ne fa, na sarakuna ne. In sarkin Bukkuyum ya yi, shi ma yana da nashi. Sarkin Zamfara in ya yi, shi ma gida ne yana gehe. Sarkin Mafara in ya yi, gida ne na gehe. Da babu gwamnan da ka zuwa Zamfara ya kwana. Yanzu gidaje biyu an sa sarkin Zurmi, an sa sarkin Ɗan Sadau, kakaki ga first class sarki su an ka kwasa an ka tunkuɗa.
Don haka duk sarkin da ya kuskura yanzu ya challenge wagga gwamnatin, ce mai aka yi ba mu san darajar ku ba. Gidajen nan kowane naku, dama ku 17 ne. So kowane guda yana nan naku da guda guda, duk wanda ya yi cikin ku. An hana masu albashi. An ƙi sauraren su ga harkar insecurity. Ana tuhumar su. Don haka masu zuwa kotun ga, don Allah ku taimaka ma uwayenmu sarakuna. Ku kai wanga issue kotu. Gwamnati ta yi detaining ɗinsu ba da gaskiya ba. Lauyoyi ya kamata a ɗaukan masu. Don dama an tauye sarakuna, an hana su motsi, ba su da albashi, an hana su noma, an hana su zuwa biyan kuɗi. Wai in sarki zai tafi neman arzikin shi, wai sai ya faɗa ma ciyaman. Wai ciyaman na local government da kowa ya bushi iska ana iya ɗauka a miƙa mashi. Kalli kantomomin da aka gare mu jihar Zamfara. Wai su uwayenmu sarakuna suke ƙarƙashin su. Ko hita ba su iya yi sai sun tambaye su. Ai an daɗe da kashe al'umma. Kuma sai gwamnati tana zuwa da ba su san darajar al'umma ba kai dokta. Sannan Allah ga gwamnatin bata iya karanta report ba. Bata iya rubuta shi ba, bata iya karanta shi ba.
Yanzu Lamido, me ya kamata a yi game da waɗannan bayan Allah? Wata 4 gwamnati ga kwamitin Emir Ɗansadau sati 2 ta ba da, within which kwamitin DIG Mamman kawo report. Idan bawan Allah nan yana da laifi, an tabbatar da laifin da aka tuhuma shi, a kai shi kotu. In babu, a sake shi ya koma cikin iyalin shi. Emir Zurmi, sati 3 gwamnati ta ba kwamitin Malam Wakkala. Yau duk ba wanda bai yi wata 4 a tsare ba, kuma iyalin shi ba su da access da shi, ba su san ma inda suke ba. Kuma yanzu gwamnati ta ja baki ta yi gum. Me ya kamata a ce gwamnati ta yi a matsayin ka ɗan jihar Zamfara wanda yake ganin kima ga masarautu da kuma sarakuna matsayin iyayen al'umma?
Yanzu dokta, waɗanda tun report ɗin da anka kawo na insecurity na farko na MD Abubakar, tun da sun kai report ɗin nan, sun kai submitting ɗin shi ba a yi ba, bai kamata duk wani dattijon jihar Zamfara bai ƙara ɓata lokaci ne ga gwamnati. Saboda gwamnati ce da ta nuna ba ta girmama waɗanda manyan da ta dawo su mata aiki. Sannan abin da ya kamata mu da 'yan ƙasa, 'yan gari, indigene, mu yaɓa ga gwamnati kotu ta hito mana da uwayenmu. Saboda da siyasa ce aka yi, da yanzu kaga an zo ana protest, ana kunhon baki, ana tada hankali. Ni wallahi shawarar da nika ba dattijai da adda sauran matsayi da girma jihar Zamfara, kada su ƙara ansan wani kwamiti na ga gwamnatin su ta su rubuta report, don ba shi a gabanta ba. Gwamnatin 'yan baka ce. Kawai abin da ta kaso ta jera su ga layi, a ɗauke su hoto, ta ce ta baya haɗa kwamiti, shikenan an gama da su. Gobe su yo rubutun su, su ka hana kansu bacci, su yi abu tsakani da Allah, a zo a watsar da shi, saboda ba shi a gaban gwamnatin. Da ni da kai yanzu duk ba mahaukata ba ne, don haka mun san inda gwamnatin ga ta yi. Amma mu sarakunan mu yanzu, ni wagga maganar ma da kai, za mu dage zage damce insha Allah, duk wanda ma za mu gani, tun daga Attorney General na ƙasa har sama har Supreme Court in ta kai, sai an saka muna uwayen. Saboda baka detaining mutane, ko a musulunce ba haka aka yi ba. A al'adance sarakunan gama sun hika girma.
Masu da laifi ka kai su kotu.
Constitutionally ba ka iya detaining mutane. Ka san matsalar gwamnatin fa. Na haɗa ma shi a police commissioner, shi a chief judge, shi a speaker na state assembly, shi a deputy governor, duk shi ɗaya gaba ɗaya shi a kowa. Abin da ya faɗi shi a gwamnati, abin da ya ce a'a shi a'a. So kuma mutane sai su zo su ta biye musu. Ya kamata har sarakunan musu ja baya da waga gwamnati. Ya kamata duk wanda ka son jihar Zamfara, saboda gwamnatin ga ba Allah bace. Sannan gwamnatin ga ba daidai take ba. Gwamnatin da ka daidai, in kun ka ja baya da ita, Allah wurin sarki ka iya isan mata gare ku. Amma yanzu sai dai Allah ya isan muku ga waga gwamnati. Gwamnatin da bata daraja, don Allah ka faɗa man dokta, sarki guda da waga gwamnatin ta daraja. Sannan wai kai da ka waya da barayin kana sulhu da su, wai kai ba a tuhume ka ba kana da sa hannu ga barayi. To wallahi yayi addu'a gada wani ya hau gwamna shi ma ya kai shi cikin sabbin gidajen nan da yayi aje shi. Amma shi ma house arrest. Don duk evidence ɗin da yake tunanin ya kama in ga sarakunan da su ya aje shi, shi ma yana da su. Shi ma yana da barayin nan. Shi ma yana tura wa barayi sako, kuma yana tura 'yan sako, yana aje barayi har cikin gwamnati, gidan gwamnati ne. Sannan yana barayi albashi. Akwai tarayya da barayi da ta wuce haka nan? Amma ba mu tuhume shi da haka nan ba. Muna kyautata mashi zaton cewa yana yi ne don ya kawo ma jihar Zamfara sauƙi. Don mun yadda muna da yaƙini babu yadda za a yi a ce bai son Zamfara ko bai son ci gaban Zamfara. Haka nan sarakunan nan kun bar su, ko 'yan sanda ko police station babu garuruwansu. Sannan ku ce wai ba su communicating da barayi, ku ɗaya ku yi communicating da su. Sannan kun nuna ma talakawa cewa barayi sun yi su daraja. Don da barawo ya zo ya yi sulhu sai ku bashi babban mota. Ga sarki yana ta haya baturin mota ta yana kyafcewa. Haka aka rayuwa? In ba su ji tsoron Allah ba, duniya za ta hora su. Na Abdulmalik bai buƙatar sai ya tashi ya yaƙe ku ko ya ce matasa ku zo ku bi ni in zama gwamna.
In muna raye, gwamna nawa an kai? Yanzu nan muka magana da kai, duk kuɗin da duk taimakon da gwamna, tsohon gwamna ya yi, yanzu sai dai a kira shi tsohon gwamna. Yanzu duk taimako da jarumtar da Sanata Marafa ya nuna, sai dai a kira shi tsohon sanata. Yanzu wani ne azzauna saman kujerar nan. Kuma da su ka shawara, yanzu su ba da su aka shawara cikin ɗaki ba. Shi yasa duk aka iwace iwace. Don haka abin da nika so mu mai da hankali mu jihar Zamfara, talakawa da matasa. Wanga haɗan ba namu ba ne. Haɗan su ne, ku ƙyale su can su tai su yi haɗan su. Allah shi ya san mi yaka nuhi da yadda zai masu. Tunda sun kasa ba shedan kunya. Mu kuma za mu bi Allah sannan mu ba shedan kunya. Kuma siyasa talakawa ka yinta. Duk ku guji wanda ka zuwa ya ce maku kotu ka hitar da siyasa. Saboda an yi wanda ka zuwa kotu da petition ɗin EFCC. Yanzu ya yana biyan gwamnati. Kullum sai dai ya shiga gidan rediyo ya ɓaci na ɓaci, ya ɓaci wanga, ya bar fati ne ya dawo wanga fati. Sannan al'amarin in ka kalle shi, 'yan tsohon APC suna da gaskiya. Amma matsalar su ma abin da sun kai ma wasu ne lokacin, su ma irin shi ne yanzu aka masu, sai suna ihu suna kuka. Al'amarin ga duk kun yi shi, kun taɓa, kun na koya ma wa'anga, su ma sun ka zo. Sannan baka zuwa gidan mutum magana gaskiya ka ce ka ruguje shi gaba ɗaya ka kore. Baka yi adalci. To amma su ma ana tunawa 2015 haka sun kai wanga zaɓen. 2019 haka sun kai wanga zaɓen, sai da Allah ya ruguje su. To su ma an gana na hau sun bi sunnar kuci. Ita sunnar Allah talaka aka ba dama. Uwanmu da sun ka kawo siyasa ga aka morata. Mutane ne su dauna wa'anda su sun ka ba talaka dama. Talakan suka taimako. So kuma ya kamata ku ji tsoron Allah ku taimaki talaka. Wallahi wata nan ba ku ba ne. Yanzu duk wani da aka yi, dokta, a zage mu, a turo yara matasa 'yan uwanmu da muka so muka ƙauna su zage mu, a kame wasu daga cikin mutanenmu don ɗaya suna adawa da gwamnati, wasu ma a tura a ba su kashi. Duk bala'in wa, duk rigimar dokta, ko sun ƙara cin 2023 sun ka hau zaɓe, wallahi shekara 6 ce ta rage masu, bata ma kai 6 ba. To gaba ɗai yanzu ina tunawa rigimar da an kai 2011 ta Fatahu Gusau, gaba ɗaya waɗanda a saman mulkin wancan lokacin yanzu wasu su ma sun mutu, wasu su koda suna nan sun sauka, babu su cikin lissafi. Duk wanda a sanata ko rep 2011 yanzu bai cikin wanga kundin mulkin, wasu ne sabbi an ka ɗauko an ka aza. So su da bata ma kai haka nan ba, kuma sai Sahabi Liman yawa, sai duk waɗanda sun ka kalla, ka gane, duk waɗanda suka kallo lokacin suna ganin dogon zamani ne. Su ma yanzu ko da a ce mu wai sun samu nasara sun kada mu ga zaɓen 2023, shekara 5 ce da ɗiga gane rage masu. To har za ku zo kuna hauka, har za ku zo kuna bankaura. Ku bi talakawa, ku so talakawa, sannan ku taimaki al'umma. Gada ku yi amfani da ƙarfin mulkin ku, ku yi mulkin Fir'auna. Fir'auna dai ya hi ku mulki, ya hi ku kuɗi, kuma shi bai da Supreme Court, bai da Central Bank. In zai ba da kwangila, shi bai ba da kuɗi. Talakawa kashi aka ba su suna yin gini, amma Allah halakar da shi yayi cikin ruwa. To ku duniya ma mahi yawa sai ka kalla tarihi ya ishe su da za su kwantar da hankali. Na haɗa ma cikin su duk wanda an ka ba shekara 30 yanzu an ka ce ya ƙara, Allah ya cewa zai don Allah sun isa ya gada a yi 30 ɗin nan. Ya dai ƙare ya tafi. Amma ka ga duk sun zo suna jawo mana rigima da komai. So bari in yi summary na abin da na faɗi. Rigimar su ba tamu bace. Talaka da matasa mu san ciwon kanmu. Ɓangaren Baba Sanata Marafa, ku yi haƙuri, ba kotu muke so ba. Ku haɗa mu ne da za ku yi gyara, mu shirye muke mu bi ku, mu maku ɗa'a, mu yadda da jagorancinku. Amma tun ga abin da kun ka fara yi na tura sakataren gwamnati da tura kwamishinoninku, mun san ba ku iya zaɓe ba. Don haka ko ku mun ka zaɓa ga shugabanci za ku iya ba mu matsala. Sannan haɗa kowa na iya yi nai, gyara shi adda matsala. Shi yasa ka ga gwamnatin ta taso da gyara amma ta kasa, sai ta koma faɗa har da 'yan social media. Sannan wancan ɓangare na tsohon gwamna, na ji daɗi yanzu da sun ka ɗauki girma sun ka azama kansu. So wannan girma Allah ya ba su shi, babu mai iya ƙwace shi gare su. Sun yi mulki, wasu mu ba su ji daɗi ba, wasu sun ji daɗi. Sun yi mulki sun taimaki wasu, kuma shi tsohon gwamna Allah wani sarki ya ba shi ɗaukakar da duk Najeriya ba kowa kaka tunanin Allah ya ba irin wannan ɗaukakar ba. Inda har wanda ya taimake ka kai ka ga kujera ya dawo yana girmama ka, ya dawo ƙarƙashin ka sai abin da ka faɗi, sannan ka zama shugaban jiha 36 na Najeriya.
Sannan Allah wurin sarki ya azurta ka, wanda duk cikin mu ba mai tambaba cewa kana da arziki. So ya kamata ka riƙe girman ka, ka san cewa ka shiga layin dattijai. Gada ka sa kuɗinka ga cikin 'yan hauragiya. Allahn da kan roƙa ya baka mulki. Idan kana son ka goyi bayan wani, constitutional right ɗinka ne. Amma don Allah gada a yi faɗan da talakawa za su wahala, su shiga cikin matsala. Sannan ɓangare na gwamnati, in kun san ba ku iya, ku koma fatin ku da kun ka hito. Gada ku zo ku ce za ku cuci mutane, ni shawara ce ni ka ba ku. Amma da ɗaya duniya duk waɗanga ɓangarora guda uku ga su yi tunanin wai mu matasa za mu biye masu, mu yi faɗa da juna ko mu yi yaƙi da juna akan haɗansu na 'yan Abuja, haɗansu na masu kuɗi na sai kotu. Mu haɗan da muka iyawa haɗa ne na a zo a yi ƙato bayan ƙato, hajiya bayan hajiya, haɗa ne da talakawa za su zo su yi exercising constitutional right ɗinsu, su je ballot, su zaɓi ɗan takararsu, kuma a ji tsoron Allah a basu. Amma mu talakawa da mu matasa na jihar Zamfara ba za mu shiga wanga haɗan ba, saboda wanga haɗan bai muna da komai ba. Sannan haɗa ne suka yi makawunansu. Na ƙarshe, su kuma gwamnati mun yi kira. To Allah, takaddun nan da an ka bayan na report, ku kalle su, in ba ku iya karanta su ku kirawo wasu masu iya karanta su, don jihar Zamfara akwai su da yawa, musamman ma waɗanda na rubuta su. Sai ku kira su masu su maku bayani idan ba ku fahimci bayanin ba. A yanke hukunci, gada a yi zalunci ga al'umma. Sannan gada ku jawo mana rigimar da ita ta haifar da ni mutane kira na ma suka suna man murna. Ga rigima nan suna ta yi, kila Allah sarki ya nufi lokaci na yayi. To ni ba ma haka nika son in samu mulkin ba, ni na hasan mulkin mu jajirce mu yaƙe su. Su gano cewa in wai ba su goyi bayan mu ba ma, mu muna da yawan da za mu iya jajircewa mu yaƙe su kuma mu kada su, don al'umma jihar Zamfara ba mahaukata ba ne. Al'umma ce mai natsuwa da hankali. Ko cikin nan in ka je Katsina ka ga da suka sharholiya da bukukuwa, za ka gano cewa mu mun san mi muka. In ka tafi wasu garuruwa ka ga da suka rayuwa, za ka ga 'yan jihar Zamfara suna rayuwarsu daban. Jihar Zamfara kuka muka yi babu kasuwanni don muna son mu yi kasuwanci, ba wai saboda mu raggaye ba ne. Tun lokacin su Sardauna, dalilin da yasa Sokoto take alfahari da jihar Zamfara, dalilin da yasa har Niger an kai sauran hitar da ita, ba inda kasuwa ka tahiya irin cikin Zamfara. Wa'annan local governments namu nan kasuwa take. Da na zo jirgi nan ya tsaya, bai shiga iyakar wurin mu saboda mu ba samnoki ba ne. In an ka zo gehen addinin musulunci, tun da 1999 da aka saka shari'ar musulunci, mun samu mahaddata Qur'ani ba su da iyaka. Ta nan su Awwal Khamis na hito, ta nan su Sadiq Sadiq na hito. Ko mu nan muna tasowa muna yara zuwa masallatai da muka irin su Rabi'a, muka ji shauƙin muna son mu ma mu riƙa karatun Qur'ani kamar yadda waɗannan muke yi, muka zama al'umma Qur'ani. Da muka ɓangare aka yasar da addinin. Yanzu in ka ga da aka sharholiyar buki wasu garuruwa, jihar Zamfara har uwayenmu mata kunya suka ji ya zamanto cewa ana yin wannan bikin. Yaranmu matasa ba su san gidan karuwai ba, ba su san gidajen giya ba. So kowa na iya ɗauka adawa ta ko magana ta akan gwamnatin da ta zo 1999. Abu biyu ne da ba a iya kushe mata, shi yasa Zamfara take zaune hankali lokacin. Wallahi an ji kan talaka, sannan addini ko da ɗan siyasa zai ce ba na Allah ba ne ko ba na kaza ba ne, addinin mu ya taimake mu. Ko an yi shi don siyasa, mu nan product ne, produce ne na addini. In muka bakin mu gehen addini, babu wasu yara matasa ire-iren mu da za su iya haɗa kansu da mu saboda wannan shari'a da aka yi da komai. Amma daga baya sai aka samu matsala saboda al'amarin ya bar daga al'umman mu addinin mu, sai ya koma ni da abokaina. Yana koma ni da abokaina ma sai Qur'ana an kawo da jefa su masai, ya zama malamai an mai da su ƴan malamai yawa, sai dai a shiga gidan rediyo ana tashin hankali maimakon a faɗi saƙon Allah da annabin Allah. 'Yan siyasa kuma an ka mai da su wai in gwamna na son ka zai aza ka ga mulki, ba don cancantar ka ba, ba don al'umma suna son ka ba. Sarakunan mu an ka walakantar da su, an ka girmama 'yan ta'addansu, an ka girmama 'yan hashinsu. Saboda duk irin su Turjin ga da aka magana da komi, ai an yi siyasa da su, kowa ya sani. Amma da aka bar su can duk suka koma mutanen banza, dama an san su, shi yasa duk abubuwa suka rikice. So mu koma ma Allah, mu yi adalci, mu ji tsoron Allah. In Allah munan sarki aka ji tsoron shi, sai ya kawo mana mafita, sai ya kawo mana tsira. Amma insha Allah wanga alamu ne ga nasarar matasa. Gada mu gudu, gada mu ja da baya, mu dage, mu doge, mu riƙe Allah, mu sa Allah a gaba, kuma mu girmama waɗanga uwayen namu. Suna yin abubuwa mahiya taran saboda mutane, amma matsala in ka yi wanka da laka, in ka hito cikin lakan nan wanka wuya gare, ko da an yi ruwan sama ba.
To, ya kamata
sai ka cire kayan nan ka tai ka masu wanki. To wannan wankin kuma yana ma dattijan ga wahala.
To, Lamido, muna godiya da ka ba mu lokaci.
Wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To jama'a, a madadin dukkanin wayanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, Anas Sani an kake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.